Masauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Labarai, wanda yake zo muku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Talata 28 ga watan 1 shekara ta 2020. Da farko ga kanunsu. Wani saurayi ya mutu yayin da ya yi tsalle domin ya kamo wayar shi ta naira 3,000 da ta faɗa rijiya. Wata mujiyar tsafi ta kai wa gwamna Samuel Ortom na jihar Benue hari a coci. Za kuma ku ji cewa wata mata ta mutu a gasar cin kayan kwalama a ƙasar waje. Muna ɗauke da shirin nan na Gonar Nishaɗi da kuma daga masu sauraro, sai ku biyo mu. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tsautsayi da ƙarar kwana ne suka ja wani matashi ya rasa ran shi akan wayar naira 3,000 kacal. Sise na zaune ne a gefen rijiya, amma sai cikin kuskure wayar hannun shi wacce bata wuce ta naira 3,000 ba ta faɗa tsundum. Bai yi wani tunani ba, kawai ya faɗa rijiyar don ɗauko wayar shi, amma bai fito da rai ba, sai dai ɗauko gawar shi aka yi. Firgici ya faru ne a titin Olarewaju da ke Mushin a jihar Lagos. Lamarin ya faru ne da yammaci a lokacin da rana ta yi sanyi. Wani mutum mai suna Sise ya rasa ran shi ne bayan da ya shiga wata rijiya don samo wayar shi ta salula wacce bata wuce naira 3,000 ba a kasuwa. Kamar yadda rahoton Yaba Left Online ya bayyana, mamacin na da shago ne a yankin, yana zaune kusa da rijiya ne lokacin da cikin rashin sa'a kuma wayar shi ta tsunduma. Bai kakkauta ba kuwa ya daka tsalle tare da fadawa rijiya don ya ɗauko wayar shi. Sau da yawa dai magabata da malamai kan yi wa matasa ko yara nasiha da yadda da kaddara mai kyau ko kuma mara kyau. A duk lokacin da bawa ya rasa wani abu nashi da yake so, akwai buƙatar ya san cewa ba tare aka haife shi da wannan abun ba. Don haka zai iya rasa shi a kowane lokaci. Abu mafi kyau shine haƙuri da yadda da ƙaddara, ko mai kyanta ko kuma muninta a rayuwa. To Allah ya kyauta. To kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, da fatan kuma kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga cikin shirin Gonar Nishaɗi.
Gonar Nishaɗi. Shirin Gonar Nishaɗi shiri ne da mukan kama ku labaran nishaɗi, wani lokaci kuma mukan liƙa a masana'antar fim ta Kannywood domin kama ku fira da wasu fitattun jarumai masu shirya fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, kuma mukan kama ku fira da wasu taurarin mawaƙa. To yau za mu kama ku labarin nishaɗi, kuma za mu fara ne da labarin Ja'i ɗan Fulani. Aka ce cuta ta ɗau cuta. Wata rana saniyar Ja'e ta ɓace tun safe har wayuwar gari ba a ganta ba, sai da Ja'e ya fito da kansa neman ta. Ya zo wucewa daidai gonar wani buzu, sai ya iske buzun yana ta shifka. Gonar kuwa ƙatuwa ce, sai ya tsaya ya tambayi buzu cewa, "Kai malam mai shuka, ko ka gane mani nage na?" Sai buzu ya ce, "Ina ganta, amma ba zan gaya maka ba har sai ka taya ni mun gama shufke gonata." Ko da Ja'e ya ji haka sai ya kama taya shi shukar nan, haka suka yi ta yi har magariba. Sai Ja'e ɗan Fulani ya ce, "To malam, an gama shuka, sauran shanuwa na." Ko da buzu ya ji haka sai ya bushe da dariya, sannan ya ce da Ja'e, "Kai saunan ina ne? Ni ban ga wata saniyar ka ba, kawai gani ne kada banza ta wuce ni na sanya ka ka taya ni shuka, tun da kai baka da aikin yi sai neman saniya." Ko da jin haka sai Ja'e ɗan Fulani ya ce, "Kai ya sa, ashe halin mu ɗaya. Ai ni ma ba shukar nake yi ba, rami kawai nake ina rufewa, tunanin saniya ta kawai nake yi a radu." Ko honar nishaɗi. To kasance tare da mu wani lokacin domin jin mu ɗauke da wani sabon labarin.
To Fadila Isiyaku Sabuwar Ƙofa kenan da shirinta na Gonar Nishaɗi. Yanzu kuma lokaci ne da za mu ji daga masu sauraro. Domin kuwa Zainab Bayar Allah ta shirya tsab domin karanto wasiƙun da ku masu sauraro kuka aike mana. Zainab, mu je zuwa.
Shirin daga masu sauraro ne wanda muke karanto wasiƙun da ku masu sauraro kuka aiko mana a lambar wayar mu ta 08097649938.
Wasiƙar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga hannun Fatima Ibrahim da ke ƙofar 'yan ɗaka. Fatimar take cewa, jinjina ga gwanin gwamna Dallatu, mun gode ƙwarai ganin yadda Dallatu ya zage dantse wajen tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Katsina da ma ƙauyukan jihar baki ɗaya. Muna jinjina ga hukumar 'yan sanda da kuma hukumar soji wajen ƙoƙarin daƙile har-haren 'yan ta'adda domin a samu zaman lafiya a jihar tamu ta Katsina baki ɗaya. Mun gode ƙwarai, Allah ya yi taimako. Wasiƙar mu ta gaba ta fito ne daga hannun Habiba T. Abdullahi SK Katsina, inda take cewa, salam, to ni da jinjina zan fara ga kamfanin Randawa Media Concept da ma'aikatanta baki ɗaya. Muna jin daɗin sauraron ku matuƙa, fatan mu dai alkhairi ne. Wasiƙar mu ta gaba ta fito ne daga hannun Aliyu Abdullahi Kona, Kaduna, Najeriya, inda yake cewa saƙona a nan shine gwamnati ta ƙara sa ido sosai akan tsaro birni da ƙauye. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Wasiƙar mu ta ƙarshe a cikin shirin ta fito ne daga Amira Abnur da ke Nijar, cewa take yi, ya kamata mata mu shiga hankalinmu, mu daina kashe mazajenmu da kawunanmu, domin kuwa shi kishi ba hauka bane ba, kuma ya kamata mu fahimci cewar mazajenmu suna da ikon mallakar mata hurhuɗu idan suna da muradi. Saboda haka mace ɗaya ba lallai da ita namiji zai ƙare rayuwarsa ba. Ina fatan 'yan uwana mata mu zauna mu ci gaba da assasa zaman lafiya a gidajenmu. Fatan za ku tashi lafiya, kamfanin Randawa Media Concept. Na gode. To da kuma wannan wasiƙa ne ta Amira Amnur muka kawo ƙarshen shirin, amma kafin nan bari in sake karanta muku lambar da za ku iya turo mana da saƙonni, mu kuma mu karanta a cikin shirin. 08097649938. Ni kuma da na gabatar da shirin, suna na Zainab Baiwar Allah Ƙofar Dirbi. Mu kasance lafiya.
To a gaida Zainabu da karanto wasiƙun masu sauraro. To madalla, duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Duniyar Labari wanda yake zo muku daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora, sai a ziyarci YouTube channel namu na Randawa Media Concept. Ku yi subscribing na channel ɗin domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode ƙwarai. Yanzu a madadin abokan aiki na Nabila Abbas, Mufida Shehu Dan Faranshi, Fadila Isiyaku Sabuwar Ƙofa da kuma Zainab Bayero Allah. Sunana Isa Randawa da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.